Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanin uba, babi na 10. Dariya Mahira ta sa kana ta ce, yanzu dai ki sa 'yan aiki su kawo min abinci in ci dan yunwa nake ji. To a cici kin sanya ni cikin tunani kuma ki ce yunwa yake ji. Wannan ai ƙarya ce, Hajiya ta faɗa tare da gyara ɗaurin zaninta. Tana ba cikin gidan tana kwalawa 'yan aikin gidan kira. Mahira da ke nazarin saɓal da bakar da ta yi wa Hajiya ya sa ta rufe baki ta ce, na shiga aku, ai ummi na na tona ba asiri yawo ga Hajiya Masifatu. Dawowa Hajiya ta yi hannunta riƙe da food flask ta yi gaban Mahira ta ce, maza ki ciki bani labari. Zaro ido Mahira ce ta ce, ni fa wasa nake miki, so kar ma ki ɗauka da gaske ne. Cikin rashin yarda Hajiya ta ce, wato ni kika mayar abokiyar wasanki, kuma kalmar saki da kika faɗa akwai wata a ƙasa, tabbas na san cikin biyu an yi ɗaya. Ba tare da ta kuma kula Hajiya ba ta ci gaba da cin abincinta. Bayan ta gama cin abinci Hajiya ta ce, ke Mahira, ina sauraron ki. Farda ido Mahira ta yi wa Hajiya kana ta ce, wasa ne fa. Hajiya ta ce, ke Aisha, miƙo min wayata. Aisha na miƙo wa Hajiya waya, Hajiya ta danna lambar Abba ta ce, Umar, kana gida ne? Abba da ke zaune gaban boka ya ce, ai na yi tafiya Hajiya, ina wuni? Lafiya Hajiya ta ce, wai Mahira ce take min maganar wai Ammar ya saki Nisha. A zabar Abba ya miƙe tare da cewa, Nisha fa kika ce saki? Har zai fice boka ya dakatar da shi, Abba ya kashe wayar. Zauna mu yi magana, zan duba maka komai yanzu. Hankalin Abba ne ya fara kwanciya, yana ji a jikinsa Ammar bai saki Nisha ba. Saboda ya san da an yi sakin da Ummi ta faɗa masa. Wani irin siddabarin boka ya kana ya ɓata rai ya ce, tabbas an sake ta, ta kai sati 2 ba ta gida. Zaro ido Abba ya ce, na shiga uku. Burinmu na ba zai cika ba, tabbas ba zai cika ba. Wayyo, zai cika in har ka ba abin da zan faɗa maka. Abba ya ji muryar boka na magana. Zan yi koma menene idan har zan mallaki kujerar gwamna. Zan kashe koma waye, zan lalata koma waye. Boka, umarninka nake jira. Ke cewa da dariya boka ya kana ya ce, ka san dai daga wannan election ɗin sai hawa kujerarka ko? Abba ya ce, i. Boka ya ce, an samu ciki a gidanka da gudan jinin muka yi amfani gurin shayar da dodo jini. Ko mun gano jininka ne ya haɗu ya ƙarfi sosai, inda hakan za ta sake kasancewa da mun yi farin ciki. Na yi maka alƙawarin hawa kujera nan da sati 2. Cikin rawar jiki Abba ya ce, na yarda, in dai Nisha ce zan koma yau in dawo da ita saboda cikar burina. Dariya boka ya kuma sawa a karo na biyu kana ya ce, a cikin ɗiyarka muka kwaso abin da muka yi alkawari da kai. Ras gaban Abba ya ba da ya ce, ɗiyata kuma wace? Ba dai yarinyar ciki na ba. I, ita, boka ya ce alamar tabbatarwa. A razana Abba ya kuma kallon boka ya ce, kenan Mahira ta lalata rayuwarta a jini na? Ka mai da komai ba komai ba, idan hakan ta sake faruwa ka hau kujera. To za mu yi mata aikin da za mu kulle bakin wanda ya aure ta, ba ma zai tabbatar da budurwa ba ce. Nazari Abba ya fara, shi kam ya ma zai yi wannan lamari ya kasance. Ya zan dai a zahiri babban sabo ne mafi muni, idan yi haka ya sabo Ubangiji da yawa. Wata zuciyar ta ce, ka aikata abin da boka ya umarce ka kawai shine mafita. Zan tafi boka, zuwa gobe zan dawo. Da kallo boka ya bi shi har ya fice. Bayan Abba ya koma masaukinsa ya buɗe dodon falo zai shiga, Shukura ta zo da saurinta za ta karɓi jakar hannunsa. Ya dakatar da ita. Ƙara tahowa ta yi ta rungume shi ta baya tana mai sanya tafin hannunta a nashi. Bai wata wata bai ture ta har tana faɗuwa ƙasa. Ni ko na ce karuwanci bai yi ba. Kai tsaye ya wuce bedroom ya kwanta kan bed ya ɗora hannayensa a kai yana mai jin wani iri a jikinsa. Tashi ɗaya gumi ya karyo masa, tambayoyi suka taho masa a tare. Shin waye ya yi wa Mahira ciki? Ba dai nufin boka Ammar ne ya lalata mata tarbiyya ba. Kai ina, wallahi ban yarda ba. Mahira na da tarbiyya. Saukar Alƙur'anin ta biyu, haka ma Ammar kullum cikin tsoron Allah suke. Wasu zafafan hawaye suka zubo wa Abba, ya ƙara da cewa, dama haka masu neman shugabanci ke shan wuya kafin su samu. Wasu ba. Abba na tafiya boka ya sa dariya ya ce, na gama aikin ka tun satin da ya wuce, saboda da zarar zaɓe ya zo kai ne ma mai ci ba sai an sha jini ba. Wannan aiki na ne, ina son a bani sarkin bokaye. Kuma sai na kuma haɗa ‘yarka da ɗanka sun kuma samar min da abin da dodo ya buƙata. Ya kuma tuntsirewa da dariya a karo na biyu. Tunda mamma ta dawo ta ji gidan nata yana fitar mata aka saboda gidan Hajiya faɗi mata da ta gani ya mugun tafiya da ita. Kasancewar rana ce kuma yanzu suka yi azahar ana shirin zuwa dining cin abincin rana, ta ji ba za ta iya ci ba idan har bata kira Hajiya faɗi mata ba. Bata san kowanne irin aiki ba ne, amma tana da yaƙinin baya wuce safara daga wani gari zuwa wani gari. Tana tsaka da tunani Nisha ta turo ƙofa.
Ɗago kai mamma ta yi tare da cewa, "Yauwa, zo nan." Ƙarasowa Nishi ta yi, mamma ta ce, "Yaushe za ki koma gidanki?" Sai Ammar ya dawo, Nishi ta ba mamma amsa. "Ina fatan dai babu abin da ya haɗa ku, kin fa daɗe." Eh, Nishi ta ce. Mamma ta ce, "Ki ce wa Poja ta zo." Ficewa Nishi ta yi ta isa bedroom ɗinsa tana shirin ƙwalawa Poja kira, ta ganta tana bacci. Dawowa gurin mamma ta yi ta sanar mata, kana ta dawo falo ta kunna kallo. Mamma na jin Nisha shiru bata dawo ba, ta yi hamdala tare da ɗaukar wayar ta danna lambar Hajiya Fadimatu. Wayar tana ta ringing ba a ɗauka ba. Gaban mamma ne ya tsananta faɗuwa, tashi ɗaya ta kama ambaton sunan Allah. Kuma bata fasa kira ba. Sai da ta yi kira wajen sau biyar sannan Hajiya Fadima ta ɗaga cikin fara'a ta ce, "Afuwan Hajiya Khadija, muna meeting ne. Shi yasa ban ɗaga wayar ki ba." Murmushi mamma ta ce, "Dama ina so in sanar miki na amince da kalar sana'ar ki." Dariyar farin ciki Hajiya Fadima ta yi kana ta ce, "Ina mai tabbatar miki da ba za ki yi da na sani ba." Washe baki mamma ta yi kana ta ce, "Kamar yaushe zan fara zuwa, kuma wani irin aiki ne?" "Kar ki damu, aikin ba wani mai wuya ba ne, da zarar an fara zan sanar da ke, ke dai ki fara neman izinin mijinki." Cewar Hajiya Fadimatu. To, mamma ta ce. Cikin sa'a ta ji sallamar Imam. Amsawa ta yi tare da miƙewa ta rungume shi. Imam ya sha mamaki, yaushe rabon Khadija da haka. Har ya mance. Ya ɗan faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Na ga yau sai farin ciki kike, me muka samu ne?" Washe baki mamma ta yi kana ta ce, "Zauna in baka labari." Zama Imam ya tare da tattaro natsuwarsa ya mayar ga mamma. Mamma ta ce, "Safara za mu dinga yi ni da ƙawata. Aikin ta kenan siyar da kaya na yara da su zannuwan gado, muna zuwa ƙasashe muna sarowa." Jim Imam ya sai kuma ya ce, "Wannan ba sana'a ba ce, ki sauya wata. Kina matar aure kina yawo a titi." Faɗa mamma ta fara tana ce, "Amma dai ba sabo na ce ma zan yi ba ko? Banda abin ka yaushe rabon da ka ba da kuɗin cefane? Ni ke ciyar da mu, ka sha mai kyau, ka ci mai kyau. Duk ni ce, amma na ce zan kama sana'a kana wani yi min faɗa. Kin ga, je ki je ki, Allah ya ba da sa'a." Imam ya faɗa tare da ficewa ya bar ta a gurin. Yana fita mamma ta yi wani murmushin farin ciki ta ce, "Idan na je gidanmu sai in wuce gidan Hajiya Fadima ta in yi wanka." Ta shiga, tana fitowa ta gyara jikinta ta fito kai tsaye part ɗin su Nisha ta nufa. Tana shiga ta same su zaune suna karatun Alƙur'ani. Cikin fara'a mamma ta ce, "Za ni gidanmu, don Allah ku kula da gida." To, Poja ta ce. Nisha ta ce, "Sai kin dawo." Ficewa mamma ta ta ɗauki jakarta ta fice, ko side ɗin Imam bata koma ba. Ka ji rainin hankali, Umar ya kashe min waya. Mahira da ke tuntsirewa da dariya ta ce, "Dama ai na ce miki ba gaskiya ba ne, ke ce kika ɗauki ɗumi." Hajiya da ke gyara ɗaurin ɗankwali ta ce, "Wannan zancen banza ne, ai dole in yarda, ina kika taɓa jin an ce an yi saki da wasa?" Ganin Hajiya za ta wuce gona da iri akan maganar, kar ta sa ta ɓallo liƙi ya sa Mahira cewa, "Na ma fasa kwana, tafiya zan yi." "Ayya 'yar albarka, ki daɗa kwana sai mu tafi gidan naku gobe." Waro ido Mahira ta yi kana ta ce, "Wallahi ba da ni zaki tafi ba, tabbas ki ma nemi wanda zaki bi." Mahira ta san in har Hajiya ta bi ta gidansu to sai ran Ummi ya ɓaci. Bayan ɓacin rai ma sai ta sa an dawo da Nisha. Dare Hajiya na tunani. Allah Allah take gari ya waye ta je gidan su Mahira. Zuwa ƙarfe 4 na gabanin asubahi Hajiya ta buɗe ido. Su Mahira kan baccin su suke ita da Aisha. Kai tsaye ɗakin 'yar aikin gidan ta nufa, ita ma baccin take. Hajiya ta fara bubbuga mata ƙofa da ƙarfi tana cewa, "Ki tashi ki haɗa min shayi, yau sammako zan yi." Da gudu 'yar aikin ta duro ta buɗe ƙofa a tsorace ta sadda kanta ƙasa ta wuce kicin ba tare da ta ce wa Hajiya komai ba. "Na gama da wannan, saura na gaba." Hajiya ta ce tare da wucewa bedroom ɗinta ta tarar da su Mahira har yanzu suna barci. Faɗawa toilet ta yi tare da tara ruwan ɗumi ta yi wanka. Tana tsantsane jikinta ta shafa mai, ta buɗe durowa ta sa kaya tare da ɗaukar mayafi. Lokacin ana kiran sallar azahar. Sallar asubahi. Ta yi alwala ta yi sallah ta fito dining ta nufa saboda ta san an gama haɗa mata abin karyawa. Tana zuwa ta buɗe jug ta tsiyayi shayi, ko biredi bata ci ba. Ta miƙe ta fice harabar gidan tana kwalawa direba kira. Da gudu ya taho yana cewa, "Hajjaju, dawowa ta daga masallaci kenan, barka da safiya." "Yauwa barka," Hajiya ta ce, "ka kai ni gidan Umar yanzu." To, direba ya ce tare da ɗauko key ya buɗe mata ta shiga. Ya san Hajiya ba ta son ana gudu da ita, ya fara tafiya a hankali. Tsawa Hajiya ta daka masa tare da cewa, "Kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki, maza ka ja ni muje." Wani wawan gudu direba ya ɗiba kamar zai tashi sama, jin ya taka wani uban birki ji kake ƙi sai da Hajiya ta buga goshi da hannun kujera kamar za ta yi kuka ta ce, "Kai direba, jani a hankali." Bai saurari abin da take faɗa ba ya ci gaba da gudu har suka iso gidan. Ko da aka buɗe gate ma bai daina gudun ba, kasancewar gidan na da faɗi, har tangal-tangal ya dinga yi. Hajiya ta rasa ta cewa, bai ƙarasa tsayuwa ba ma ta fice a motar tana ce masa mugu kawai, ta shige part ɗin Ummi. Sallama ta buɗe ƙofar falon ta shiga, kana ta yi wa kanta mazauni akan sofa.
Ummi ce ta fito tana murmushi ta ce, "Hajiya, sammako aka yi mana ne yau?" "Rufa min baki, tsohuwar munafuka, an ce min kin sa an saki wannan yarinyar ko?" Hajiya ta faɗa tana nannaɗe mayafinta a kai. Girman kalmar Umma ta ji, wai munafuka. Murmushin yaƙi Ummi ta yi kana ta ce, "Ni na isa in sa Amar ya yi saki? Waye yake gaya miki?" Ba tare da Hajiya ta kuma Ummi ba ta nufi side ɗin su Nisha. Tana zuwa ta gan shi a garkame da kwaɗo. Rike baki Hajiya ta yi kana ta ce, "Na gani, tabbas akwai rikici, dole a dawo masa da matarsa." Tana cikin masifa ne ta ji muryar Ammar na cewa, "'Yar tsohuwa, sammako kika yi mana?" Juyowa Hajiya ta yi kana ta ce, "Ba dole ba, na ji an ce wai an saka ka sakin mata. Ni ma rabona da gidan nan na kwana biyu. Yanzu ma a titi na ga motar ku shine na biyo ki. Ai Nisha na gidansu." Gyara ɗaurin zani Hajiya ta yi ta koma side ɗin Ummi, ta kuma zama a karo na biyu ta kwala wa Ummi kira. Fitowa Ummi ta yi fuska sake ta ce, "Hajiya, gani iya daidai da shigowar Ammar." Na zauna tare da gaishe da mahaifiyar tashi. Amsawa Ummi ta yi tare da ce masa, "Ya kwana biyu?" "Lafiya," Ammar ya ce kansa a ƙasa. "Ammar, waye ya korar maka mata?" Ammar ya nuna Ummi. "Akan wani dalili?" Shiru Ammar ya yi ba tare da ya ba wa Hajiya amsa ba. Murmushi Ummi ta yi kana ta ce, "Yarinyar ba ta da kunya ne wallahi, ba ta da tarbiyya." Hajiya da ke kallon bakin Ummi tun daga fara maganar ta har ƙarshe ta yatsuna baki tare da cewa, "Yau ɗin nan za a dawo da yarinyar nan, maza kira min direba." Wata irin dariya Hajiya Fadima ta sa kana ta ce, "Allah ya kawo Khadija, ita ma ta ci arziki." Nishi da Foja ne zaune a falo, kowace tana danna waya. Imam ne ya shigo ya zauna a kujerar da ke gefe ya kalli Nisha ya ce, "Ko mijinki bai dawo ba tilas ki koma gidansa." Gabanta na lagude ta sadda kanta ƙasa tare da cewa, "Ya Imam, afwan, yana dawowa zan koma." Foja ta yi murmushin gefen baki. "Saura kwana nawa ya dawo?" Imam ya tambaye ta. "Saura kwana 10 insha Allah." Nisha ta ce gabanta na faɗuwa. Foja kam dariya abin ya ba da saboda ta san Nisha ta rasa mafita ne ya sanya ta cewa haka. Mamma da ta fito yanzu tana jin tattaunawar su ta ce gara kam ta koma. Washe gari da safe bayan su mamma sun gama breakfast, ƙarfe 10 Imam ya fita zuwa gurin aiki. Sai ga kiran Hajiya Fadimatu, jiki na rawa mamma ta daga tare da cewa, "Allah ya taimake ki, barka da safiya." "Yau barka, ya iyali?" Hajiya Fadima ta ce wa mamma. "Kowa lafiya," mamma ta ce tana jiran abin da Hajiya Fadima ta za ta ce. "Yau Khadija, ki zo da misalin ƙarfe 5, ba wani daɗewa za ki yi ba. Magana ce sai kuma takardu." "To," mamma ta ce jiki na bari tana kana ta ijiye wayar. Tunda Hajiya Fadima ta ce mamma ta zo a wannan time ɗin mamma take ganin lokaci ma ya ƙi. Bayan ta yi wanka ta sanya sababbin kayanta ta fito falo ta kunna kallo, wai duk dan lokaci yayi saurin yi. Ganin ƙarfe 3 ta yi sa ta zumuɗi ta miƙe ta nufi bedroom ɗin su Nisha. Ta gansu a kwance suna ta bacci. Tsaki ta a fili ta ce, "Zan kira su a waya yau Imam sai ƙarfe 10 zai dawo." Ta fice tare da cewa, "Ina hanya, lokaci zai yi." Jakarta ta ɗauka tare da takalmi ta ɗauki wayarta ta fito kai tsaye ta fita ta yi zuwa bakin titi. Ta tare mota zuwa gidan Hajiya Fadimatu. Sun yi tafiya mai nisa kana suka iso anguwar. Ta ba mai mota kuɗinsa ta fito. Bayan tafiyar mai mota mamma ta juya tana kallon gidan Hajiya Fadimatu. Ta daɗe a tsaye tana kuma ƙarewa ginin kallo. Daga ƙarshe ta dinga tafiya a hankali har ta isa bakin gate ɗin ta fara knocking. Buɗewa mai gadi ya yi tare da rufewa ya koma ciki. Ya faɗa wa Hajiya Fadimatu. Ya dawo da gudu tare da cewa, "An ce ki shigo." Shigowa mamma ta yi tana kallon cikin gidan, idan kaga kallon da take sai ka rantse yau ne zuwanta na farko gidan. Har ta kai bakin ƙofar da za ta sada ta da falon Hajiya Fadimatu ba ta sani ba. Sai da ta ji ta ɗan bige da bango ta ce, "Ashe ranar ban kalli gidan nan da kyau ba. Ni yanzu babban burina in ganni cikin makeken gida da manyan motoci da babbar waya." Sai kuma ta buɗe ƙofar ta shige. "Assalamu alaikum," mamma ta ce tare da daɗa karewa falon kallo. Fitowa Hajiya Fadima da ta yi tana cikin shiga ta alfarma ta zauna kan sofa ta ce, "Barka Khadija, ina fatan za ki ji daɗin sana'ar." Mamma na murmushi ta ce, "Insha Allah." Miƙewa Hajiya Fadima ta yi tare da shiga bedroom ɗinta. Ta ce, "Zan mallaka miki wannan gidan da motocin cikinsa, zan ɗauki ɗaya a cikinsu. Ni na riga da na siyi wani gidan a zorace, kuma ido a waje." Mamma ta ce, "Ni ina na isa siyan wannan dan ƙareren gidan, ko kwatan kuɗin bani da shi." Murmushi Hajiya Fadima ta yi kana ta ce, "Kar ki damu, da zarar kin fara sana'a za ki samu kuɗin da ya ninka na gidan nan. Zan ranta miki ne." Nisa mamma ta yi ta ma rasa inda za ta sa kanta tsabar farin ciki. Ji take yi kamar ta kwanta ta yi ta burgima tana ihu. Dan kar ta fiye zaƙewa da yawa ya sa ta sai ta natsuwarta ta durƙusa gaban Hajiya ta ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan iyayenki."
Allah ya sa aljanna ce makomarki. Amin amin, Hajiya ta ce. Hajiya, sai mun yi waya, mamma ta fice. Yau ba batun hawa mota, mamma ta yi tafiya mai nisa, bata ma san ta yi ba tsabar farin ciki. Jin mai mota na ta yi mata wanne ya sa ta tsayawa, ta tare sa ta ce ya kai ta Shabab, wato anguwarsu. Ba su yi wata tafiya mai nisa ba sai ga su sun iso, direba ya yi fakin. Mamma ta ciro kuɗinsa ta basa. Buɗe gate ɗin gidan ta yi, ta ga mai gadi zaune yana ta rusa uban gyangyaɗi. Ta wuce sa, kasancewar yau babu faɗa. Kai tsaye ƙofar babban falon ta buɗe tare da rafka sallama. Nishi da ke zaune hannunta riƙe da kwaf ɗin shayi ta ce, "Wa alaikum salam." Zama mamma ta yi tare da cewa, "Ina Foja ne?" Ta shiga wanka, Nishi ta ba mamma amsa. Gyara zama mamma ta yi kana ta ce, "Albishirinki, my daughter." "Goro," Nishi ta ce, tana mai kai kwaf bakinta. "Na samu sana'a," mamma ta faɗa tana faɗaɗa fara'arta. Cike da murmushi kana da kuma farin ciki Nishi ta ce, "Mamma, wace sana'a kenan? Muna taya ki murna." Cikin zumuɗi mamma ta ce, "Sayar da kayayyaki zuwa birane." "Wow, masha Allah mamma, fatan alkhairi." Cikin zuciyar Nishi ta ce, "Allah ya sa Imam ya hana ki zuwa." Suka ɗan taɓa hira aka kira sallar magariba. Washe gari da asubahi, bayan su Nishi sun yi sallah, Foja ta koma bacci, Nishi ta haye kan kujera tare da runguma ɗan ƙaramin filo. Tana tunanin abokinta. Kasancewar tun dare take tunaninsa, a fili ta ce, "Allah ya sa yana cikin ƙoshin lafiya." Sai kuma ta kai dubanta ga Foja da take bacci. Bayan gari ya ɗan ƙara haske, Imam ya dawo daga masallaci, lokacin har sun yi wanka suka fito a tare suka nufi falonsa tare da durƙusawa suka gaishe sa. Amsawa ya cikin fara'a, suka juya ga mamma da ke gefe suka gaishe ta, ita ma ta amsa. Ficewa suka yi suka koma bedroom ɗinsu. Nisha kam yau duk wanda ya ganta ya san bata cikin natsuwa. Duba da yadda idon ta yi ja kamar wacce aka duka. Foja da ta lura da yanayin Nisha ta taso ta dawo kusa da ita ta ce, "Haba Lil sis, har akwai damuwar da za ta dame ki ki ɓoye mun?" "Ba za ki gane ba, Anty Foja, da zarar kin san wanda nake tunani ba za ki sassauta min ba." A fili ta ce, "Ina yawan fama da ciwon kai kullum, kuma ko na sha magani baya dainawa. Shi ne damuwata." Murmushi kawai Foja ta yi, ta san akwai abin da Nisha take ɓoye mata. Su Nisha na fita, mamma ta matso ga Imam ta ce, "Imam, wani abin alkhairi yana neman samun mu, amma fa idan ka yarda." "Ina jin ki, mai ya faru?" Imam ya tambayi mamma. "Idan baka manta ba, ai na ce maka zan fara safarar kaya ko?" "I," Imam ya ce, "ban manta ba." "To wacce za mu yi sana'ar da ita shine ta ranta min kuɗi na sayi gidan da take ciki." Cikin faɗa Imam ya ce, "Sayan gida banza ne? Kin mayar da sayan gida kamar wasan yara, kuma ban yarda da aron kuɗi ba." Waro ido mamma ta yi kana ta ce, "Ai ba ta haram ma na same su ba. Yaushe rabanka da ka bani kuɗin cefane?" Miƙewa Imam yayi ya fice ba tare da ya ƙara yi mata magana ba. Imam na fita mamma ta yi tsaki tare da cewa, "Shi san baya ganewa da har zai hana ni mallakar wannan gidan da motocin cikinsa. Wallahi ko da wani abu zai faru sai dai ya faru, ba zan bari ya wuce ni ba." Washe gari mamma ta riƙa 'yar aikin gidan suka hargitsa gidan da kaya. Nishi kam tana ta farin ciki mamma ta samu sana'a. Fitowa Foja ta yi a yanzu ne ta tabbatar da za su bar gidan saboda ta ga zahiri an fara haɗa kaya. Ringin wayar mamma ta fara. Dubawa ta yi ta ga mai kiran nata, ta ga lambar mami ne. Ya tsina fuska ta yi tare da ta a baki ta ɗaga wayar haɗi da yin sallama. Daga can ɓangaren mami ta ce, "Yau sadakar bakwai Khadija, ba za ki zo ki yi wa mahaifinki addu'a ba?" "Kai ni wallahi ayyuka sun min yawa, amma dai ga nan zuwa." Mamma ta faɗa tana kashe wayar. Nisha da Foja da ke tsaye suka ce, "Mamma, mu ma za mu je." "A'a, ku zauna ku karasa tattara kayan." Mamma ta ce kana ta wuce bedroom ɗinta. Nisha da Foja ba don sun so ba suka amsa da to. Mamma ta fada toilet yin wanka, bayan ta fito ta shafa mai da foda, ta sanya kaya, ta ɗauki katon hijab da wayarta da kuma purse ta fice falo. "To sai na dawo, ba ma daɗewa zan yi ba, don Allah ku ƙoƙarta." Can Foja ta ce tare da cewa, "Sai kin dawo." Nisha ma haka. Bayan sun gama tattara kayan, Imam ya shigo ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ba a ɗaga ba. Ya kalli su Nisha ya ce, "Yau watan mu nawa da dawowa gidan nan?" "Watan mu 4, Imam, gashi za mu canza wani gidan." Foja ta faɗa cikin rashin jin daɗin sauyin gidan. Murmushi Imam ya yi tare da wucewa set ɗin shi. Mamma na isa gidansa tun daga ƙofa ta fara ƙirƙiro kukan dole. Kuka tana shiga cikin gidan ta kurma ido. Tana cewa, "Wayyo Abba na, Allah ya ji kanka ya yi maka rahama ya sa mutuwa hutu ce a gare ka." Ta ƙarasa gidan kai tsaye ɗakin mahaifiyarta ta nufa. Tana shiga ta samu maman nata zaune tana ta karɓar gaisuwa. Zama mamma ta yi kusa da mami ta riƙo hannun mami ta ce, "Haba mami, fushi kike da ni?" Tura hannunta mami ta yi tare da cewa, "Kin yi asara a rayuwarki." Mutanen gurin suka rabka salati suna yi wa mami faɗan wannan mungun alkaba'i da take yi wa 'yarta. Kuka mami ta fashe da shi tana cewa, "A ce mahaifinki guda ya rasu amma mutum bai nuna damuwa ba. Shi ma mijin naki sau biyu ya zo saboda kuna wasa da rayuwa ko?" Mami ta fashe da kuka mai sauti tare da toshe bakinta da hijab ɗin jikinta. Ci gaba da kuka mamma ta sai da tunanin Mutanen gurin suka ba wa mami haƙuri, suka ba wa mamma rashin gaskiya, sannan mami ta amsa gaisuwar mamma. Ba ita ta bar gidan ba sai wajen la'asar. Ta ba wa mami kuɗi masu yawa, ta ce ta siyi kayan abinci. Ku zo ku ga bashi baki a gun mami har da rungumo mamma. Mami har da raka mamma bakin titi ta hau mota. Su Nishi sun gama tattara kayan tsaf, sun ɗaya ta shiga, wanda ɗaya na zaune a kan bed, wato Poja. Nisha na fitowa Poja ta shige. Nisha ta zuba tagumi a cikin zuciyarta ta ce, "Koyaushe zan ganka ban sani ba. Allah ya sa kana raye. Allah ya sa babu wanda ya cutar da kai." Ta ƙarashe maganar idon ta ɗaya na fitar da hawaye. To mai saurare, bari mu dakata a nan. Shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.